Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, cikin yardar Allah da taimakonsa, kamar yadda muka saba a kowane lokaci a cikin wannan shafi namu na Gidan Magani Herbal Center, mukan yi nazari da tunani akan menene abin da za mu kawo wa mutane mai amfani wanda zai iya yi musu amfani, musamman a wannan lokacin da ake ciki. Musamman a yanzu lokacin da muke ciki lokaci ne na damuna. Lokacin damuna akan yi fama da wasu 'yan matsaltsalu da 'yan lalurori waɗanda ba a rasa ba. Sabida haka mun sha yin bidiyo a baya domin bayyana wa mutane wasu magunguna waɗanda ya kamata su yi amfani da su domin kawar da irin matsalolin da sukan faru da mutane musamman a lokacin damuna, kamar irin ƙurajen damuna, kamar irin malaria da takan kama mutane a farkon lokacin damuna. Babu shakka mun yi waɗannan bidiyoyi a baya. Yau kuma idan Allah ya amince mana, addu'a ce zan kawo wacce mutane ya kamata su lazumci yinta domin samun tsari daga iska
ko kuma tsawa mai ƙarfi wacce take gigita mutane idan ana ruwa.
Idan damuna ta zo, mafi yawa ana yin ruwa mai ƙarfin gaske tare da iska, wani lokacin kuma iskar ce ma tafi ruwan ƙarfi. A irin haka za ku ga wasu masu ginin su ba ƙwari, iskan nan sai ta kakkayar musu da katangu. Wasu kuma in ginin da ƙwari, saman rufin su sai a hankali, sai ka ga iskar ta ɓare rufin nan. Wannan yana faruwa ga wuraren masu kuɗi, yana faruwa ga wuraren talakawa. Ita iska bata san gidan kowa ba, bata bambancewa tsakanin talaka da mai kuɗi, don haka kowa za ta iya yi wa ɓarna. Ya zo a hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya koyar da mu addu'ar da za mu iya karantawa a yayin da muka ga hadari ya taso. Idan hadarin nan ya taso ga iska, muna kuma tsoro kar ta yi mana ɓarna. Abin da za ka yi ko za ki shi ne, sai ka ce: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma fiha wa khairu ma arsalta bihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma arsalta bihi. Wannan su ne, ko kuma in ce wannan ita ce addu'ar da ake karantawa yayin tasowar iska. A cikin Sahihu Muslim, Kitabul Istisqa'i, wannan hadisi yana nan da lamba ta 899. A cikin wato Sunan Tirmizi, shi ma hadisin yana nan yana da lamba 3499, da dai sauran manyan littattafai na sunna na Musulunci. Za a samu wannan addu'a tana nan, hadisi ne ingantacce daga shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da fatan Allah ya tsare mu daga dukkanin wasu matsaltsalu na damuna waɗanda ake iya fuskanta. Allah ya kare mu daga ambaliyar ruwa, Allah ya kare mu daga iska, Allah ya kare mu daga ruwa mai ƙarfi wanda yake iya yi wa mutane ɓarna.
Sannan Allah ya kare mu daga tsawa.
Allah ya mana jagora ya kuma ba mu dukkanin alkhairan da suke cikin wannan damuna. Allah ya yalwata gonannakinmu. Sabida haka wannan shine taƙaitaccen bayani na akan wannan addu'a. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.